Barka da zuwa tashar M Inuwa TV. Tagwayen da aka haifa manne da juna sun ce, "Mun san cewa mu mutane ne na musamman."
A watan Disamba ta shekara 2001 aka gudanar da wata tiyata a wani asibitin yara da ke Birmingham, inda aka raba wasu tagwaye 'yan watanni 3 da haihuwa da suke manne da junansu. A yanzu waɗannan tagwaye, wato Sancia da Eman, na da shekara 19 da haihuwa kuma suna rayuwa kamar kowane ɗan adam. Likitocin da suka yi wannan tiyata sun ce an ɗan samu matsala a lokacin da suke wannan tiyata da ta shafe tsawon awa 16 ana yin ta. Tagwayen dai sun manne da juna ne, amma daga bisani an samu nasarar raba su.
Wannan ita ce tiyata ta farko da aka taɓa yi a asibitin, sannan kuma ita ce tiyata ta farko da aka yi a faɗin Birtaniya. Haka kazalika ya ci gaba da cewa ita ce tiyata ta uku da aka taɓa yi a faɗin duniya baki ɗaya. Tiyata ce mai haɗarin gaske saboda yadda ake raba tagwayen akwai fargaba. Sannan damar ci gaba da rayuwar irin waɗannan tagwaye da aka raba ba ta wuce kaso 5 ko 25 a cikin 100.
A wasu lokuta idan an samu nasarar raba irinsu, to daga baya akan samu wata mishkila ko tawaya daga wajen ɗaya daga cikinsu ko dukansu. Amma a ɓangaren tiyatar su Sancia da Iman, abin sai son barka saboda an samu gagarumar nasara domin dukansu suna cikin ƙoshin lafiya, babu da tawaya kuma a tare da su.
A yanzu Sancia da Iman na karatu a jami'a tare da ƙanwarsu Madris, wadda aka haifa watanni 11 bayan an haifi tagwayen. Kuma suna tare su uku a koda yaushe.
Eman cewa ta yi, mutane ba su fiye magana akan yadda aka haife mu ba, amma kuma mu mun san mu su waye. Ita kuwa Sancia cewa ta yi, likitoci sun yi hasashen cewa za mu iya rayuwa kamar kowa bayan an raba mu, to amma dukanmu muna da matsalar laka wadda za ta iya shafar ƙwaƙwalwarmu. Ga shi kuma muna da matsala a ƙafafuwanmu wadda aka yi tunanin zai iya shafar girmanmu. Amma da aka ga muna gudunmu ko'ina, sai mutane suka dinga cewa lallai da akwai abin al'ajabi. Mahaifiyar tasu ta ga tagwayen nata manne da juna tun suna mako 20 a cikinta bayan da aka ɗauki hoton cikin. Tagwayen sun ce ƙafar tasu da ke da rauni ba wai matsala take ba su ba, idan tafiya ta minti 5 ce, to su takan ɗauke su minti 20. Wani lokacin sukan yi amfani da kujerun guragu. Sancia ta ce, mun rungumi nakasarmu tun muna ƙanana, ba mu ba da dama wani ya ce mana ba za mu iya komai ba. Ta ce, ba zan manta ba a lokacin da muke shekara 4 muna makaranta, muna kuma wasa sai wani yaro yake ce mana, ba za ku iya wannan wasan ba saboda ƙafarku. Tabbas hakan ne, amma ba mu bari mun gaza ba a wasan. Tiyatar da aka yi ta raba Sancia da Iman a raba lakarsu ne wadda take tare, kuma sai da likitoci suka yi taka tsantsan wajen wannan rabo saboda ba a taɓa irin tiyatar a kan kowa ba sai a kansu. Mr. Tony Hockley shi ne likitan da ya jagoranci tiyatar raba waɗannan tagwaye. Ya ce sai da aka raba wasu muhimman sassan jikinsu kamar mafitsararsu. Sancia ta ce, a lokacin da muke yara mutane sukan tambaye mu akan cewa wai mu tagwaye ne da aka raba? Amma sai mu yi shiru saboda muna son mu ɓoye sirrinmu. Tuni dai likitan da ya jagoranci tiyatar tagwayen ya zama abokin iyalinsu, kuma baya manta da duk ranar zagayowar haihuwarsu domin ya kai musu ziyara. To amma kash, wannan likita ya rasu a shekarar 2009, yana ɗan shekara 65, abin da ya girgiza tagwayen da ma iyayensu. Kuma a yanzu haka sukan kai wa iyalan wannan likita ziyara lokaci zuwa lokaci.
Tagwayen sukan kai ziyara asibitin da aka musu tiyata aka raba su. Sun saba sosai da ma'aikatan wajen, haka kuma sukan ɗan koyi a wasu ayyukan a asibitin. A wasu lokutan sukan gana da waɗanda suka yi musu tiyata har sukan yi hira. Sancia ta ce, muna jin daɗi idan muka ga waɗanda suka taimaka a tiyatar da aka yi mana, kamar likitan da ya yi mana allurar sanya bacci da kuma ɗaliban da ke neman sanin makamar aiki a lokacin da aka yi mana tiyatar aka raba mu.
Tagwayen na jin daɗin yadda suke mu'amala da mutane a makaranta, kasancewar suna jami'a yanzu. Hulɗarsu da jama'a gwanin daɗi, in ji Eman. Saboda yanayin da ake ciki na kullen da ake yi na annobar corona, zaman da suka yi a cikin gida tare da ƙanwarsu, hakan ya ƙara musu ƙaunar juna da shaƙuwa. Sun ce sun rasa ɗaya daga cikin 'yan uwansu na jiki saboda corona, don haka suke taka tsantsan. Suka ce yanzu haka karatunsu ta intanet suke yin sa.
Tagwayen sun ce sun yaba da yadda 'yar uwarsu Damaris ke kula da su ko kuma taimaka musu, musamman a lokacin da suke ƙanana. Suka ce a koda yaushe ba ta gajiyawa da mu, duk wani taimako da ya kamata ɗan uwa ya yi wa ɗan uwansa, Damaris na yi mana. Muna jin daɗin yadda muke yin komai tare mu uku, in ji tagwayen. Cynthia na karatun jami'a ne a ɓangare akan tsaro na intanet. Iman kuwa na karanta fannin siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa, yayin da Damaris kuwa ke karatu a ɓangaren ilimin matasa. Iman dai na burin shiga siyasa, inda take bayar da misali da ɗan siyasar nan na ƙasar Amurka, Alexandria Ocasio-Cortez, saboda yana burge ta.
Tagwayen a koyaushe sukan ce, "Muna godiya ga irin yadda muka samu rayuwa mai kyau, saboda yadda ba a zaci za mu rayu ba, sai gashi mun girma har mun rayu kamar kowa."
Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.